Like the one we speak in Kenya. You may need a translator for you to understand the excellent English of Nigeria.
To fa, da ɗumi-ɗuminta da zafi-zafinta, kai jama'a, ku tafa wa 'yan Najeriya. Eh, ku tafa wa 'yan Najeriya, ku ƙara ku tafa musu. Kafin mu shiga cikin rahoton gadan-gadan, za ku ga idan mun shiga cikin rahoton abin da za mu kawo ku yadda shugaban ƙasar Kenya ya zo yana ba wato 'yan Najeriya da shugabanninta haƙuri a kan wata suɓutar baki da ya yi dangane da 'yan Najeriya. Inda yake ƙoƙarin cewa 'yan Najeriya wai ba su iya Turanci ba, idan suka yi Turanci ma ba a ganewa, sai wato an yi ƙoƙarin nemo wanda zai yi fassara akan abin da suke faɗa. Inda dai a fakaice yake ƙoƙarin ya soki Najeriya. To amma fa da aka yi tirka-tirka, aka fafata, ƙura ya kai ƙura, wato gumurzu ya kai gumurzu, sai gashi daga ƙarshe ya gano kuskurensa, inda ya zo yana ba 'yan Najeriya haƙuri. Ba wai maganar yabon kai ba, abu ne wanda yake a fili. Najeriya tana daga cikin wato ƙasashe wanda suka shahara da dukkanin wani abu da ake buƙata na wayewa, musamman a abin da ya shafi harkan ilimi. Muna da abubuwa na ci gaba da yawa. Kawai matsalar da muke da shi a Najeriya har yanzu, shugabanci ne mai kyau ba mu samu ba. Shugabanci ne mai kyau ba mu samu ba, wato shugabanni wanda suke kishin 'yan Najeriya shine har yanzu ba mu samu ba. Muna da matsala akan shugabanni wanda suke mulkanmu a halin yanzu. Amma duk da haka, hakan bai hana muna samun ɗaiɗaiku a cikin shugabannin wanda suke da kishi ba, sai dai an fi ƙarfinsu ne kuma an fi su yawa. Wanda muna fatan nan gaba insha Allahu za mu samu ci gaba, za mu samu kuma adalci, za mu samu shugabanni nagari kamar yadda muke gani wasu ƙasashen. Tunda yanzu mu ɗauka misali irin su Burkina Faso, Mali, Nijar, muna ganin shugabanninsu na mulkin soja shugabanni ne wanda suna da kishin ƙasa, suna ƙoƙarin kuma me za su kawo ƙasashen nasu na ci gaba. Mu yana daga cikin matsalar da muka samu, muna da abubuwa Allah ya mana tun daga kan ɓangaren arziki, abin da ya shafi ɓangaren noma da ma'adanai da duk wani wayewa na ci gaba duka Allah ya mana. Kawai jagorori wanda za su inganta mana abin shine matsalar da muke samu. A shi wannan shugaban ƙasar Kenya lallai ya yi suɓutan baki inda ya faɗi maganganun da ya ga dama akan 'yan Najeriya dangane da abin da ya shafi Turanci, inda daga ƙarshe da ya ƙara bincikawa, ya ƙara fafata, sai ga shi abin fa yadda yake tunani ba haka ba ne. To shine da ƙarshe, kamar yadda za mu samu ko gani, ya zo yana ba da watan haƙuri da kuma uzuri da kuma canza wasu kalaman shi da wani yanayi na tsari na daban, wato akan abin da ya faɗa daga farko. Kuma misali abin da ya zo yana magana a kai dangane da cewa 'yan Najeriya ba su iya Turanci ba ko wani abu irin wannan. To in aka ce Najeriya, ita kanta Najeriya ma tana da yawa. Akwai wani abu da yake faruwa. Mu dawo maganan ma Turanci a Najeriya. Mu Najeriya muna da wato ɓangare biyu na Turanci. Akwai abin da suke kira Pidgin English, akwai kuma Pure English. Misali da zan ba ku gane shi ne kamar a ce akwai Arab sosai, Arabiya mai kyau, akwai kuma Shuwa Arab. To shi irin mutanenmu na Najeriya, ɓangaren kudancin Najeriya ba arewaci ba, za ka samu akwai mutanen da da yawa wasu ma a haka ake haifansu suna irin wannan broken ɗin, watan broken English muke kiran shi. Suna yin irin shi, sun tashi da shi a matsayin yarensu, wanda shi ne daidai kamar a ce Larabci da kuma Shuwa Arab. To amma hakan ba shi ke nuna mun cewa wancan broken da ake yi shi ne ake ɗaukan shi a matsayin English. A'a, ba haka ba ne. Masu yin wannan broken ɗin suna yin kayansu, idan kuma suka ga daman English ɗin mai kyau sukan yi kayansu. Idan ka ga mutum bai yi English mai kyau ba a Najeriya, to galibi za ka samu sai dai in bai shiga makaranta an koyar da shi ba, tun da dama ba yaren mu ba ne mu Najeriya, yana daga cikin yarukan da ake koyarwa a makaranta ne. Amma mutum ya je makaranta ya koya, za ka samu ya iya English ɗin shi mai kyau. Mu ko arewacin Najeriya dama totally mu irin wannan broken ɗin ba ma yi. Abin da muke yi a nan arewacin Najeriya shine Turanci mai kyau wanda aka koya a makaranta shine ake yi. Su ma masu yin wancan broken ɗin, kamar yadda na gaya muku, sukan yi broken ɗin in sun ga dama, kuma.
Kuma sukan yi mai kyau. Idan kaga mutum baya iya yin mai kyau, baya iya bai yi, to wanda bai shiga makaranta ba ne, ko kuma kawai dai wancan ɗin ya fi jin daɗi, shi ya fi sabawa da shi yake yi. Wannan shi ne abin da yake faruwa. Amma misali, idan shugabanninmu za su je su wasu gurare wakilci ko gabatar da wani abu wanda ya shafi ƙasa ko wasu ma'amaloli wanda ya shafi gwamnati, to ba za ka taɓa jin ana gudanar da shi da irin wancan English ɗin ba wanda yake broken, saboda shi abu ne wanda ya shafi wasu ɓangare. Akan yi amfani da English ne mai kyau wanda kowa zai iya fahimta, kuma duk duniya za ta iya ta fahimta ta gane. Wannan shine abin da yake faruwa. Amma kafin cika ku da surutu, bari in haɗa ku da ɗaya daga cikin zakakurai a social media masu kawo mana rahoto, wato John Tech, mu ji menene cikakken rahoton da ya kawo mana kan abin da yake faruwa na shi wannan shugaba na ƙasar Kenya. Mu ji.
Jam 'yan Najeriya mu jaraba ne. Muddin kasancewa ba za ka iya yaƙi ba, kar ka taɓa ja da ɗan Najeriya. Sannan kuma muddin ka ce za ka taɓa kiman Najeriya, duk yanda kake ganin 'yan Najeriya kamar bamu da haɗin kai, bamu da kishi, bamu son ƙasar mu, ko kuma ana zaluntar mu a ƙasar mu, to wallahi idan daga waje ka ce za ka taɓa kiman Najeriya, to za ka shiga uku, sannan za ka rasa inda za ka saka kanka, balantana ka huta. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya zo ya ba 'yan Najeriya haƙuri a halin yanzu, biyo bayan maganar da ya a makon da ya gabata. Kun san na kawo muku wani rahoton cewa shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya hito ya ce wai 'yan Najeriya suna cewa ƙasar Kenya suna haɗa ta da farashin man fetur ɗinsu kaza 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 kaza. To me yasa 'yan Najeriya suke misali da ƙasar Kenya bayan ƙasar Kenya ta fi kowace ƙasa iya turanci a Afirka, sannan kuma 'yan Najeriya ba su iya turanci ba? Idan suna turanci sai ka nemo mai fassara ya fassara maka. To yanzu dai wato William Ruto bayan ya sha wuta ya zo ya yi bayani, sannan kuma ya ga abin da yake nufi. Ga dai abin da kuke ji William Ruto yana faɗa da bakin shi a halin yanzu.
Please pass my regards, Minister, to President Tinubu, my friend, and to the great people of Nigeria who are my in-laws, and do so in good English. And I was captured. I was speaking to my fellow citizen somewhere, and somebody, it was supposed to be a private conversation, but somebody decided that it should be public. But they also misrepresented the facts. The facts are that I was talking about how we in Africa speak very good English. All of us. In fact, in some countries like Nigeria, if you don't speak excellent English like the one we speak in Kenya, you may need a translator for you to understand the excellent English of Nigeria.
William Ruto, wato shugaban ƙasar Kenya, ya ce 'yan Najeriya fa surukan shi ne, sannan 'yan Najeriya sun iya turanci, sannan 'yan Najeriya, Najeriya babbar ƙasa ce a duniya. Sannan kuma ya roƙi wato ministan Najeriya wanda yake a wurin wannan ɗakin taron lokacin da yake magana, ya ce mashi dan Allah ya tura saƙon shi wurin gwamnatin Najeriya da 'yan Najeriya akan su yi haƙuri. Wannan abu da ya yi ba yana nufin wai cin fuska bane ko wani abu. Ya ce saboda ƙwarewa da zakakurantaka da iya turancin 'yan Najeriya ne, idan har suka yi turanci to dole ne sai ka samu wani ya fassara maka a matsayinka na ɗan Kenya domin ka iya gano abin da suke nufi. Wato ba wai lalacewar turancin su bane, a'a, zallan madar iya turanci ne yasa haka. To anan da gabar magana take, tabbas da ni da ku da duk duniya kowa ya san da cewa abinda William Ruto yake nufi da farko ba shi ya faɗa a yanzu ba. Wato da ya faɗi maganar ne bai tsammanin maganar za ta yi trending ko maganar za ta dawo kan kunnuwan mu 'yan Najeriya da ba ma jin magana ba, sai mun mayar da martani. To a halin yanzu dai William Ruto ya ji martanin mu, sannan ya ji maganar da muka taɓa da akan maganar da ya akan turanci da iya turancin 'yan Najeriya, da kuma irin misalan da muka mashi na zakakuran waɗanda suka iya turanci a tarihin Najeriya, ya fahimta. Saboda haka yanzu ya bada haƙuri. To abin da ke so in tambaya nan shine, tun da har William Ruto ya jaye kalaman shi akan Najeriya, shin 'yan Najeriya sun yafe mashi, sun gafarta mashi, ko kuɗi har yanzu akwai sauran yaƙi tsakanin su da William Ruto na ƙasar Kenya din a halin yanzu? Allah ya zauna da Kenya lafiya, ya zauna da Najeriya lafiya, ya zauna da Afirka, ya haɗa kan muka baki ɗaya. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas da tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Tabbas ina alfahari da kasancewa ta ɗan Najeriya kuma ɗan arewacin Najeriya. To kufa mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace. Na gode.